Yanzu kwanan nan wani babban attajiri da na gani gidajen rediyo suna ta yama da shi, ƴaƴansa mata guda biyu sun kai shi kotu akan wani hannun jari da suka sa a kamfaninsa. Shi kuma ya ga kuɗin sun yi yawa, yana ganin ƴaƴansa ne kuma mata ne, ya ce ba zai biya ba. Biliyoyin kuɗi ne. Su kuma yaran suka ga gaskiya ba za a sha su musalla ba, dan in ya mutu fa kuɗin sun zama na magada, ba nasu ba ne. Kuma suna ji suna gani haƙƙinsu ne, amma ka za a zabtare a raba a ba maza sama da nasu. Kaga dole su nemi haƙƙinsu. Haka suka ranka ya kotu, suka yi shari'a da shi babansu, kuma dole kotu ta ce ya biya su. Me laifi a wannan? Babu, sai dai rashin wayewa. Sau nawa Sayyidina Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Umar suka je ƙara gaban Annabi? Sahabbai nawa suka kai iyayensu ƙara? Sahabbai nawa suka kai ƴaƴansu ƙara? Ba shi da adadi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uba ya zo ya ce kaza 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 akan ɗansa, Annabi ya ce a kirawo shi, kuma a bincika a ji waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Duk maganar da ta je gaban Annabi ta raba rigima, kamar yau ne ka je kotu gaban alƙali, kotu ce. Da haka mu waye, ba duk mutumin da kuka je kotu ba ne ya nuna faɗa kuke. Wani sulhun ne ya kiwa a gida saboda kila an kasa fahimtar juna. Ka wani lokaci kusancin ne ma yake sa a kasa fahimtar juna. Wani abin duk yadda matarka za ta nema a wajenka sai ka hana ta, amma in ta je kotu sai kotu ta ce ba ta. Wani abin duk yadda ɗanka zai nema a gare ka sai ka hana shi, amma an je kotu sai kotu ta ce me? Ba shi. Sahabi ne fa ya ɗauki dukiya ta zakka ya je ya kai masallacin Annabi. Ɗansa ya gani, kuma ɗan yana buƙatar kuɗi, dan ya san a gida in ya ce baban ya bashi ba zai bashi ba. Kawai sai ya je sun gumo jakar. Ya zo zai shiga gidan, shi ma uban ya zo, suka yi kicibis, ya gan shi da jakar kuɗi, ya ce, "Kai, wannan ba jakar da na kai masallaci ba ce?" Ya ce, "Ƙwarai ita ce." "Me ya gama ka da ita?" Ya ce, "Rabona ne, ɗaukowa ne." Ya ce, "Wallahi ba kai ne niyyar ba ba." Ya ce, "Daman ba kai ka ban ba, ajewa kai, ni kuma na ɗauko." Rigima ta hautsi ne aka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tambaye su ya aka yi. Uban ya ce, "Kuɗi na ne na fitar zan bayar da zakka, kuma ba shi ne niyyar ba ba, na kawo masallaci inda ake ajewa talakawa su ɗauka, na ajiye, kuma sai ya zo ya ɗauka." Sai da Annabi ya tambayi ɗan ya ce, "Kai kuma fa?" Sai ce, "Eh, abin da ya faɗa haka ne, kuɗinsa ne ya fitar zakka, ni kuma mabuƙaci ne, sai na je na ɗauka, ba shi ya ban ba, ni zakka na ɗauko." Sai manzo Allah ya dariya, sai ya ce, "Laka ma nawaita ya Ma'an, wa laka ma akhasta ya Yazid," ko laka ma akhasta ya Ma'an, wa laka ma nawaita ya Yazid. Ana kowa yayi daidai. To kaga wannan gaddamar inda ba zuwa akai gaban Annabi ba za ta rabu? Shine disam abin da ya faru da waɗannan ƴaƴan da babansu, rigimar kuɗi ce. Ashe kenan tun zamanin Annabi sahabbai da ƴaƴansu suna rigimar me? Kuɗi. Kuma wacce ce take rabawa? Kotu. Amma yau abin ya zama wani sabon abu a cikin al'umma. To al'ummar da bata san irin waɗannan abubuwan ba, bata da wayewa a kansu. Abu mai sauƙi ne ta rinka cutar kanta da kanta. Mace an sake ta da ɗanyen goyo, an ƙi kulawa da ita, kuma ba za ta kai kotu ba, iyayenta sun hana ta, tana gudun kar ta je ta kai ƙara a nema mata ‘yancinta, a ba wa ɗanta haƙƙinsa, sunanta ya ɓaci, a ce ba su da mutunci, gobe ba za a aure ta ba. Wannan gidadanci ne namu, kuma shi yasa muke komawa baya. Komai sai a ce a barwa Allah, komai Allah ya isa. Daman Allah isasshe ne, amma bai hana ka ba haƙƙinka ba. Yana daga cikin abubuwan da na shaji daga bakin Malam Jafar, Allah ji kansa, yana faɗa, ya ce ba za mu taɓa wayewa ba in dai ba mu daina Allah ya isa ba. Shi yasa a Najeriya kullum mu ne a baya, saboda mu kullum a ce a barwa Allah, har ma kirari ake wai a barwa Allah ya fi a jayas. Wannan kalma ce ta mutuwar zuciya. Shi yasa duk lokacin da za a yi wata takaddama da ɗan arewacin Najeriya, abin da mutanen kudu suke cewa, ku rabu da shi, a kai kotu. Da an je kotu a sa wata 2, wata 3, zai daina bin kes ɗin. Indai Bahaushe ne ba zai iya zuwa ba. Da an ɗaga shari'a sau ɗaya, aka ɗaga sau biyu, a na uku ba za ka gan shi ba. To amma sai ka je ka tarar da Bayarabe ya bi shari'a ta shekara 30. Wani gadatta ya a wajen ubansa, ya masa wasiya, in na mutu muna shari'a da wani, ka ɗora. Yanzu ko da wasa ka isa ka cuce shi? Yasa ba a cutar su. Duk wata shegantaka mu sai a turo mana, amma ko da wasa kura ta san gidan mai babban sanda, ba za a nufe su ba, saboda sun san haƙƙinsu, sun san ƴancinsu, sun san kansu. To irin waɗannan abubuwan ba su saba wa addininmu ba, ba su saba wa addininmu ba. Na sha faɗar wannan abin takaici, mutum ne zai maka ɓarna a mota, amma in ka fito ka ce a biya ka, sai a rinka, "Haba alaji, kai da Allah ya rufa ma asiri, kawai ka yi haƙuri mana." Haka wannan sakarci ne. Kun ba shi damar gobe ma ya sake mai Fasa wani, gobe ma ya tafi motarsa ba mashin ɗinsa babu ruwan birki ko ya sa kumfa. Shikenan duk sai su ta fashe motocin mutane. Amma da zarar an hukunta shi sau ɗaya, to in Allah yadda an masa ladabi. Taimakonsa kuma fa aka yi, ba wai cutar da shi aka yi ba, taimakonsa aka yi. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, haka annabi ce, ka taimaki dan uwanka a lokacin da aka zalunce shi ko lokacin da ya zalunci. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimake shi in yayi zalunci, amma idan aka zalunce shi fa, in aka zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, amma in yayi zalunci fa? Sai manzo Allah ya ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunci, kun taimake shi, ku yi masa abin da gobe ba zai sake ba. Ba na gaya muku wani daga cikin malamai masu wa'azi yake bani labari, wata rana ya taho da motarsa, kawai wani mai tura kurar ruwa irin wanda suke biyo wanwai ɗin nan a babban titi, kawai ya zo ya takan masa taya, sai taya ta yi tus, yana shan kanshi fa, ya yi barna amma yana wani cikin magani. Aka ce ya haka? Ya ce mu je sai in biya ka. Shi wawan ya ɗauka kuɗin tayar mota kuɗin tayar kura ne, saboda a ranar ya yi ciniki an ce ko 3,500 ya yi ta wancan lokacin. Domin lokacin da aka yi haka tun tayar motar tana 8,000, ita ma yanzu ta fi 60,000. Ya ce shi kenan, ya ce haka, ya ce haka, ya ce kawai sai ya kira waɗansu samari, sai ya ce da Allah ku riƙe mun shi mu gangara mu tafi wajen masu sai da taya. Ana zuwa wajen masu taya aka ce taya irin kaza kaza nawa ce? Sai aka ce 8,000. To daga nan kuma sai idan sai fara zaruwa, dan Allah ka yi haƙuri. Ta a can ya kamata ka ce in yi haƙuri, a nan cinikin taya muke ba magana haƙuri. Zai fara magiya, ya ce ku kama shi ku caje mun shi. Sai ga 100,000, 3,000 da ko 700 ne, sai ce ku bani 3,500, ku bar masa 200, gobe za ka sake. To yanzu wannan gobe in ya ga mota zai matse ta? Ka taimake shi. Amma wallahi in ka bar shi tun yana sukar tayan motocin mutane, zai koma cin kafan mutane. Irin waɗannan mutum nawa suka kayar a mashir suka mai da su guragu, su karye kafan mutum kawai. Kana tafiya abin hawa sun biyo wanwai da kura, kawai su turo maka ita su tafi, su kada mutum, su lalata abin hawansa, su karya maka kafa, su mai da kai miskini ta ƙarfi da yaji, kuma a ƙarshe a ce ka yi haƙuri. Da irin waɗannan abubuwan mu rinka taimakon kanmu da kanmu. Ba a ce ba komai ba ne ba za ka yi haƙuri ba, amma a rinka bambance ganganci da me da kuskure. Abin da mutum ya yi kuskure, wannan in ta bayyana kuskure ne a masa abuwa. Bahaushe ya ce kwai da dutse ma dai rana ɗaya ana karo. Amma mutum ya yi ganganci, ya biyo hannun da ba nasa ba, kuma ya rinka tafiyar takama da abin makamin da zai cutar da mutane, ko ya taho da abin hawa ba birki, irin abin da samari masu ɗaukan amaren nan suke, su shigo unguwa suna wuhu, su zo su taka wani yaro, kuma a ƙarshe a ce iyayen su ce wai sun yafe saboda ƴar akuya ce. Kuma na tabbatar da cewa su ma kansu irin wannan iyayen, da ɗan akuyansu aka bige biya za a yi, amma ɗan mutum ne sai a ce an yafe. Ɗan mutum ya fi kamata ka matsa a biya, ba ɗan akuya ba. Amma yau da yawan mutanenmu sun fi ganin kimar 'ya'yan akuya sama da 'ya'yan mutane. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya ce kar ku cutar da uwa da ɗanta, ku watsar da ita, ku ki bata kulawa saboda jin haushin aikun rabu. In ka rabu da ita, ɗan dai ai naka ne, ko ba naka ba ne? Bai kamata laifin ɗanta yayi me ya shafe ta ba. In bata ci arzikin ɗanta kai mata alheri ba, to bai kamata kuma ta sanadiyar saka hana ta me haƙƙinta ba. Shine la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa ta sanadiyar ɗanta. Ubangiji ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, haka nan kada ku cutar da miji shi ma ta sanadiyar ɗansa. Ma'ana su kuma mata idan aka sake su ba sa tare da miji, kuma an ba musu ƴaƴa suna shayarwa, wasu har zuwa kemis suke ana rubuta musu katin ƙarya don su karɓi kuɗin uba. Kana zaune su wanki gara su ce yaron yayi zazzaɓi, a tura maka bil ɗin ƙarya ka biya. To su ma Allah ya ce a hirkar ku yi haka. Ma'ana idan muka lura dai da kyau, alaƙar ma'aurata so ake yadda ta fara da girma da arziki ta ƙare da me girma da arziki. Kuma musamman idan an haihu, in an haihu ba ko an rabu ba a rabu ba. Amma wani zaka samu ya rabu da matarsa shekara 20 baya, amma ba su daina faɗa ba. Saboda me? Saboda har yanzu ƴaƴan su ne suke haɗa su faɗa. Ku lura da kyau, wannan formula zan baku, musamman samari da ba su yi aure ba. Galibin iyayen da suka rabu kuma ba su da fahimtar addini, ba su da wayewa ta rayuwa, To faɗansu yana dawowa sabo in an zo auren 'yarsu. Duk mijin da uban ya kawo, uwar ba za ta taɓa karɓa ba, ko limamin Makka ne. Sai ta rama wancan faɗan na rabuwa da suka yi. Duk dangin uwar da zai zo yana son 'yar, ko limamin Makka ne, uban ba zai so shi ba. Saboda me? Saboda daga ɓangaren uwarta ya zo. Tsohon faɗan da yake da uwarta, yanzu faɗan ya dawo me? Kanta. Wanda wannan faɗan wani tunkan a haife su aka fara shi. Kamata yi ƴaƴan da suka zo duniya sanadin su a yi me? A yi sulhu. Amma sanadin su sai wutar faɗan ma daɗa ci take yi. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske da iyaye suke yi. Shine Allah yake jan kunne, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. Kada ku.